Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau insha Allah zai muku bayani yadda za a ƙara ma wayarka girman space. Lokuta da yawa muna son mu tara applications a wayarmu, amma me daga applications suka yi 50 sai ka ga wayoyinmu sun fara slow. Insha Allah yau zan nuna muku hanyar da za ka tara applications ko sun kai 100 ba tare da wayanka tana slow ba. Kai dai ka dage ka kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Sannan muna ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna like da share domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun je zuwa cikin bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda muka muku bayani, za ka ƙara space ɗin wayarka. Kafin yin hakan kana buƙatar memory card, kana buƙatar shi ko da ƙarami ne, domin da shi ne za ka yi amfani. Da farko dai za ka je zuwa settings, sai ka shiga storage, ga shi nan, sai ka shiga ga memory mu nan akan waya, sai ka shiga kan memory, sai ka taɓa. Ga wasu madannai can guda uku, sai ka taɓa su, sai ka shiga storage settings. Ga shi nan zai baka format as internal storage, sai ka sa format, sai continue, format, ka taɓa. Ga shi nan yana formatting. Yau kamar yadda kuke gani, ga memory nan ya canja kala, yanzu ya koma a matsayin kan space ɗin kan waya. Yanzu ta hanyar da za ka yi amfani da shi, za ka iya ɗora mai applications da sauransu. Bari mu je zuwa kan wayarmu in gwada muku. Bari mu nemo applications, other apps. Yawa, ga shi nan, bari mu je. Yawa, sai bari mu nemo wani application a nan. Yau ga wannan, bari in taɓa shi. Ga shi nan. To a nan za ka ga inda aka rubuta change, ga shi nan a ƙasa, sai ka taɓa shi. Ga shi nan ka ga ya baka SD card, za ka iya tura shi akan SD card, sai ka danna move, ma'ana zai koma kan SD card ɗinka. Duk wani space da ya ci kan waya zai dawo ya ci ne akan SD card ɗinka. Kamar yadda kuke gani, ya gama processing. Za ka iya zaɓar wani application ɗin shi ma ka ɗaura shi a kan memory. Yanzu misali bari mu taɓa wannan, shi ma kun gani za ka iya change, za ka iya ɗora shi a kan memory. Sannan za ka iya fita ma gabaki ɗaya, ka je menu, sai ka zaɓi application, daga nan ma za ka iya ɗora shi. Yanzu sai ka misali bari in danna wannan application ɗin, application detail, ga shi nan storage, sai ka shiga, ga shi nan za ka iya canjawa, za ka iya ɗora shi a kan memory. Ka ga yanzu za ka samu ƙarin space mai yawa a wayarka. Tambaya a nan ita ce, shin zan iya cire memory in sa shi a wata wayar in yi amfani da shi? Ina, in dai ka cire shi ko a MP3 ka sa shi ba zai ba, saboda ka riga ka saita shi a matsayin space ɗin kan waya. Idan kana son ka cire shi ka sa shi a wata wayar, sai dai ka koma storage, sai ka taɓa kan memory. Ga wasu madannai can guda uku, sai ka taɓa su. Ga shi nan ya sa format as portable storage, sai ka taɓa. Kun gani zai nuna ma format, amma duk wasu abubuwa ka tabbatar ka yi backup ɗin saboda zai goge su gaba ɗaya. Ga shi nan ya ce "Your memory is ready to use", sai ka danna done. Ka ga yanzu memory ka ya dawo yanda yake. To ƴan uwa, nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Muna dai ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu zuwa. Mun gode.